Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai. Wallahi na sake na tarro ki gun ga tsaye. Allah sai na yanka ki. Tattara ki bar mini gidana tun baki sa na ɗauki zunubin ki ba a kaina ba. Muka tsaya, za mu ci gaba. A nan na durƙushe ina wasu hawaye masu tsuma zuciya. Wai da gaske ne kuma falki nake yi? Ni kam har yanzu abin ya kasa shiga cikin kunne na ya zauna da zuciyata. Abba na ne ke cewa na bar masa gidansa, na bar masa gidansa na je ina, wa ke gare ni da har zan fita na bar gidan na je gun shi? Ba ni da kowa sai Allah sai shi, dan ban san kowa ba, ban san familin shi, ban san familin mamata ba. Na fita ina za ni? Ga wanga tunanin ne, na gan shi ya fito da wata ragaɗaɗɗiyar wuƙar shi, ya nufo ta kaina. Ai kuwa a guje na shura na fice daga cikin gidan. Kam da gaske yake, ko da bai yanka ni na mutu ba, to zai mana rauni ne. Yanzu ko me aka ci abba na wallahi ba zan yi gardama ba, dan ni kam da bana. A ɗaya rana guda mutum ya birkice ya koma wani iri, ya koma kalan mutum da ni ban san shi ba. Ya koma wani irin mutum wanda baya yanayi da abbana wanda na sani, abbana mai sona. Wannan baya kama da abbana, wannan ba abbana ne ba, wani ne can daban, ba wai abbana ba. Ganin yayi na shura a guje ya fita a cikin gidan ya tsaye ce, Da ki tsaya ki gani, wallahi da kin tsaya da na nuna miki rashin cewa ni magana ɗaya nake yi ba na bi. Wallahi da na yanka ki kowa ma ya futa. Kai, ina dalilin wannan rayuwa? Yo ni da na san irin ki zan aihuwa ma ba har gara ai barin ki ba kowa ma ya rasa a huta da dai ki zama irin wannan yarinya. Can ki ban ba gidana ba, ban gani ba balle hawan jini ya kama ni. Ki je can uwa duniya ki, can ke kika sani, ga ki ga duniya, duniya ai ta ishe ki. A cikin ɗakin yayi da wuƙar, ni kuma ina can waje bakin ƙofa, na rasa ina ma zan dosa, ina zan nufa. Zaune na yi zabga uban tagumi, to yanzu kam ni ina za ni? Idan na koma abbana ne zai yanka ni, idan kuma na yi nan ina za ni? Ne ya taru ya mini yawa, ga ciwon da nake ji a hannuna, ga na kaina, ga kuma yanzu abbana ya kore ni. Ya zan yi? Ni kam ya zan yi? Wannan rayuwa kam da ake take. Ce ta ce, ai gara hakan malam, kana zaman zamanka da mutuncinka za a ɓata maka mutunci. Yo ina dalili ina ɗan Buhari ta ɓata maka suna da inda kai a nono a dinga nuna ka. Tsaki abban ya ce, ni wallahi ban san lokacin da yannan yarinyar ta koma haka ba, ban sani ba. Hato malam, ai idan ina gaya maka baka yarda, ai yanzu da ka gani ganin idonka, ai yanzu kam sai ka yarda ko? Da idan na gayi zaka ce sharri nake mata, to ai kam gashi ta bayyana zahiri ko? Har ta kai yanzu ma tana kwana. To ashe kam da muka zo ɗin abban bai shigo ba, sai Lami ta ci bugawan matar kuma ta leƙo ta daidai huda da ke wundan ganin na ta yi da abban nana tsaye, sai wani shi'umin murmushi sannan ta ce, ai ba zan buɗe ba, wallahi Allah sai kin kwana a waje don in ji daɗin abin da zan gaya ma malam ɗin, ba zan buɗe ba. Juya baya ta tattayi ta bar mu a nan muka ci gaba da duka ƙofar har muka gaji muka tafiyar mu. Abban na shigowa ta labarta masa cewa ai kuwa tun ɗazun yana fita na fita na bar gidan. Da wani saurayi ya aiko kira na. Ita ta ɗauka ma ina bakin ƙofa zanne, sai da ta ga an share kusan awa bata gani na dawo ba, ta leƙa ta gani ko ina ina, ai kuwa me za ta gani, ta ga bana nan wurin. Kuma mun fice da ni da saurayin. Kaga malam kawai abin da nake gaya maka ko, to ina za su cikin wannan daren da saurayi? Fira in ta wuce bakin ƙofa ai ko ba hira bace ko malam? Malam, kaga yarinyar nan kar ta sha maka abin kunya fa, ka san yadda za ka yi da ita, don wallahi abin da nake tunani maza ne kawai take bi, in ba haka nan ba to menene? Ina za su tahiya cikin wannan dare? Allah da Annabi ce za a yi ta bakin ƙofa. Na ce ko? Inda ya jinjina kai ya ce ta fita cikin dare. To ina ta je? Ni kuma yanzu na fito ban ganta ko da bakin ƙofan kun ban ganta a titin ba. A ina suka shiga? Ayo to malam, ina fa za su shiga? Ta bi shi ɗakin ta ko? Ɗakin shi ko? A ci gaba da inda aka tsaya. Ma ai tana yi in ina gaya maka ne baka yarda. To ai yau gashi ka gani ganin idonka ko? To yanzu sai ka tsaya zaman jiran ta ka gani yaushe za ta dawo, sai ka tambaye ta daga ina ta fito. Ko kuwa ko yanzu nan idan muka faɗa sai a ce ai Mun yi sharri dan ba 'yata ba ce ba. A'a, kika mata sharri na mi? Ba gashi yanzu na gani ba ta nan ba, ba ta nan. Da tana nan ai da na gane ta ko? Ba wani sharri, gaskiya ne, ya faɗa Abban cikin alamun nuna tsoron ɓacin ran nata. Ai dan baya son ya karanta ya ɓaci. Don haka kawai yake ji duk abin da ta ce hakan ya yi, hakan ya zauna daram, kuma ba wanda ya isa ya sauya shi. Maganar ta ita ce dar. Kam ai kin gani yanzu idan ta jajibo ai za a ce ni ce na bari ta je ta kwaso ko? Saboda ba 'yata ba ce, na kula da 'yata ita ban kula da tata ba, ina tura ta tana nemo mana abin duniya. Murmushi ta yi ta yi tunano abin da ta yi, ashe ko tallar da ta sani ma da bi ta sani, dan dai kawai gurin ta ya cika ne. Ranar ma da ta sa Abba ya mini duka, bayan na kawo mata kuɗin mun gama wannan dukkan abin da muka yi, Abban na shigowa ta ce ta aike ni amma ban saido mata gyaɗar ba. Na ce mata na gaji ba zan iya ba kuma ba za ta iya wahala ba, don haka daga yau ba ta ga uban da zai ƙara hauda mata talla ba. Ka gani malam, cin mutunci kala kala ta mana yarinyar nan. Ɗiyata in karuwanci ne in tura ɗiyata can ta yi, ba wai ita ba. Ta fi ƙarfin ta je ta ma wata baiwa talla. Wata kalmar ɓatanci ba wadda ba ta yi a gare ni ba. Kaina ba. Game da kukan makirci. Hakan ya fusata Abba na. Shi yasa ya zo ya mini tsinannen duka. Bai ishe ta ba sai da ta ƙara da wannan. Haka ba za ta gyara ni ba, shi yasa na tashi na nufi gidan su Nana. Dan ba ni da inda za ni in ba can in ba. Na san yanzu lokacin fitarwar Abba ya yi, idan kuma ya tarro ni a nan gurin in ban san me zai biyo baya ba. Tashi ne na wuce zuwa gidan su Nana. Da sallama ta na isa gidan, na tarro da Umma tana zaune. Alaikum salam, Kairat, shigo mana. Shigowa na na duka. Ce, ya aka yi, ko hannun ne dai naki? A'a, ba hannuna ba ne ba, ina faɗi ina saukar da kaina ƙasa. To menene, Kairat? Sai bani da alamun magana na sauke kaina ta ce, Kairat, ki mini magana, ni na ɗauka ai ni kamar mahaifiyarki ce, za ki iya gaya min dukkan wata damuwarki ko? Ko kuma ba hakan kika ɗauke ni ba? Da sauri na girgiza kai na ce, a'a, ba haka ne ba ne ba. To menene? Gaya mini me ya faru? Yana cikin zidda kwala na ce, Abba ne ya ce in fita in bar mishi gidan shi. Menene? Da sauri ta miƙe sai, ki fita ki bar mishi gida, to ki je ina? Je ina? Me yasa ma zai ce ki fita ki bar mishi gidan shi? To me ma zai sa ya ce ki bar mishi gidan shi? Gaya mata dukkan abin da ya faru ne. Baki tare da sallami ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Lawalin ne ya ce ki fita ki bar mishi gidan shi, kuma har da wanga abin. Anya dai hakan ne ya ce mini a raunane. Amma dai ga abin da abin mamaki, Malam Lawalin ne zai ce miki haka? Ke faruwa har haka? Kawai ta ce, wannan na san makircinta ne ko? Amma ta san abin da baki taɓa yi ba. Ai kuma ai an je an ta buga gidan a buɗe kuma ba a buɗe ba ko? Kamata ma ya fara tambaye ki a ina kika je, ba wai ya ce miki ba haka yan har ya kore ki daga cikin gida. To da ya kore ki ina za ki je? Ai ya san baki da inda za ki je, zai ce ya ki fita ki bar mishi gida. Kenan ki bi duniya ko? To ai abin da bai sani ba, idan har kika bi duniya shine zai ji kunya, shine za a dinga nuna ana cewa ga ɗiyar shi can ta bi duniya. To Allah da ya kyauta, ki zanna idan malam ya zo zai je gun nashi ya mishi bayanin to abin da ya faru, tunda dai abin ya zo da haka. Allah ya kyauta, Allah da ya tsare gaba, Allah kuma da ya sa mu gane, amma dai kam abu bai yi daɗi ba. A tabarma can to ki je ki samu gurin da kika zanna. To kawai na ce na miƙe na je na samu gurin da tabarmar take zanne. Zabga uban tagumi dai dan Nana ba ta nan ta tafi Islamiyya. Da zama ba Nana ta shigo cikin gidan ɗauke da sallama a bakinta. Da saurinta ta nufin ta ce, ki ce mun yi goshi. Yau ma ke ce kika sake dawowa, ke da ganin ki sai an sha wuya, sai dai idan wani abun ne ya kawo ki. Yau kam ga ki jiya na ganki yau na ganki, ashe ki ce yau za mu sha fira. Murmushi kawai ne ta ce, to kin fara abin naki ko? Ke da wallahi da sayi kike, ki sha ma yarinya lafiya mana. Halin da take ciki ne, ke kullum sai dai son ki musguna ta kina tsokanan ta ko? To shikenan, ni kan ba ruwana, barki. Akwai ranar da za ta rama, kun ba zan shiga ba kun ba Miki baya ba, sai dai in ƙara ƙara mata gwiwa kan abin da kika mata a baya. Suna mai fashewa da dariya. Ni ma murmushin kawai na yi. Ali take dai, a inda saba na saba da wannan rigimar tata. Rigima ce kawai da ita. A neman duka abin da za ta tsokane ni da shi. Ni ai na saba, ku ƙyale ta. Haka kawai na ce mai murmushi. To yayi. Zaunawa ta ce, kin ga wallahi duk na gaji, yau karatun ba sauƙi. Murmushi ne ce, kin taɓa ganin karatu dama da sauƙi? Amma komai ake samun shi, ba a taɓa samun komai a sauƙi ba. Kam, amma dai kam na yau gaskiya daban ne. Kin san shi wannan malamin da shegen abubuwa da yawa. Ba ya ɗan maka saffa saffa ma yanda za ka ɗan fahimta, to sai ya maka komai a cakuɗe, yanda ƙwaƙwalwarka ma za ta birkice baki ɗaya. Ke nufi Malam Tasi shi kam haka dama karatun sa yake. Ba zai maka su a sauƙaƙe ba, zai maka su ne kuma tare da kalmomin da ke sassarƙe da junansu. Idan baka aje hankali ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Idan ka aje hankalinka, za ka fahimci abin da yake nufi akan haka. Hakan ne Umma ta kawo mana abinci. Kiran sallah muka je muka rufe abincin. Ce mu ta mu yi sallah sai mu zo mu ci abincin ko. A rola muka yi sallah, sannan muka ɗauko abincin muka fara ci. Ni dai kam damuwa kwance a cikin raina, komai nake yi ƙarfin hali kawai nake yi. Abincin ne muka fara tattaɓa shi da sama sama har da Umma muna yi muna ɗan darawa. Ya shigo cikin gida. Kairat ce ta ɗebo ruwa ta kawo mishi. Na duka na gaishe shi, Abba ina wuni, lafiya lau Kairat, ya hannun naki da dama ko? Ta ce alhamdulillah, an gode ma Allah. To masha Allah, ai hakan ake so. Sha ruwan ya ci abinci, Umma ce ta mishi bayanin dukkan abin da ya faru. Ya ce a sha ka a sha abu ka bai yi daɗi ba. Shi ko malam ya haka, ya zai ce ta fita ta bar gida, to ta ina? Ya san rayuwar yanzu ta duniyar ka, to ɗiyanka ma suna gaba gare ka, ya aka ƙara balle ka ce ma duniya ga su. Dai hakan na gani ya kamata dai malam ka je ka same shi ka mishi bayani. A'a zuwa kai zan je in mashi bayani, ai ko hakan bai kyauta ba, hakan bai yi ba kwata-kwata. Ɗiya mace ce fa, to ai ko ɗa namiji baka ce ya tafi balle ɗiya mace. Takalmin shi ya daidaita ya sa, sannan ya fice daga cikin gida. Zuwa ya samu Abba na inda suka gaisa. Ya fara mishi magana ta, ai kuwa Abban ya ɓata rai ya kau da fuskar shi. Ni kam na ce ta tai ta bar mini gidana, wallahi ba na son ganin ta, idan kuma ta sake dawowa sai na tsine mata. To me ya zafi har haka? Me ya zafi har haka? Ni kam ba na son ganin ta ne. Har yarinya ta san ta je ta kwana wajen maza sai da safe ta zo maka. A'a ba haka aka yi ba. Ya kwashe dukkan yadda aka yi ya gaya mishi, ya ce mun zo kuma mun yi ta bubbuga a buɗe ƙofa ba. Wallahi ni na rako ta ma da kaina ba a buɗe ba. Ai ka sani wannan ba shine na farko ba, ta saba. To yau kam na gaji ne, shi yasa nace ta fita ta bar mini gidana. Kuma ba za kar ta sake ta tako mini gidana, idan har ta sake ta sake dawo mini gidana, ka ji rantsuwar musulmi wallahi ko, to sai na tsine mata. Idan za ka faɗa mata ma ka faɗa mata ta san inda dare mata. Kamar yadda mahaifiyarta ta mutu ta bar ni da larura, to ka sani ka shaida mata cewa mahaifinta shi ma ya mutu. Kar ta taɓa dawowa gidana, ta sa a ranta mahaifinta shi ma ya mutu. Da malam zai yi yayi da shi amma ba sauyin yanayi. Ya ce to shikenan, Allah ya kyauta, Allah kuma sanya da al'amura. Insha Allah zan tahi, in abu ya yi sanyaya na dawo. Kar ma ka sake dawowa wallahi, dan ba zan janye ƙudurina ba, dan ma ina ganin mutuncin ka ne shi yasa har na tsaya na saurare ka a kanta. Ƙarata can ta yi ma wani amma ba ni. To ai ka sani da kace ta je can ta ƙarata, wallahi idan har abin kunyar ta yi kai zai dama. Ai dai ko ba komai ƴarka ce. A'a wallahi ba zai dame ni ba, ita zai dama. Ni me ya shafe ni da zai dame ni? Can ita ta sani ta je ta ƙarata da abin kunyarta, amma dai ba dai ni ba. Ba sauyi a al'amuran Abban nawa, shi yasa ya mishi sallama kawai ya tafi ya bar shi a nan tsaye. Abba na tsaki ya wuce zuwa harkar gaban shi. Waye ya mamu bayanin dukkan abin da ya faru da shi da Abban. Umma ce ta jinjina kai, Nana kam da san me ke faruwa ba sai a yanzu. Kuka ta saki tana mai kallo na cikin tausayi. Kukan nake yi. Ta shawo ni ta rungume ta ce ki yi haƙuri, ki zama mai haƙuri. Insha Allah komai zai wuce. Yanzu kika gama ce mini komai bai samuwa cikin sauƙi. Insha Allah ke ma al'amuranki za su wuce kamar ba a taɓa yi ba. Zai huce, zai dawo kuma ya mayar da ke. Kin ji? Ki yi haƙuri, ki daina kuka.
Ya ƙi tsayawa don wallahi ban san me ke mini daɗi ba. Gara kawai na yi kukan don na rage zafin da zuciyata ke mini. Ji nake kamar za ta fashewa saboda tsananin damuwar da ke ɗauke a cikinta. Suka yi ta bani haƙuri baki ɗayansu. Umman ta ce, ki yi haƙuri kin ji Kairat, ki yi haƙuri, ki zama mai haƙuri. Insha Allah komai zai wuce. Girgiɗa kai kawai na ta ce, sai ki zauna a nan kafin lokacin da Allah zai sa ya huce. Amma yanzu ki ce ki tafi, ki tafi, ki ma je ina Kairat? Ba ki da inda za ki je, ki zamna, ni na ɗauke ki a matsayin ƴata. Mun yi zaman mutunci da ni da mahaifiyarki, ta ɗauke ni kamar ƴar uwarta, don haka ba zan bari rayuwar ɗiyarta ta gayyara ba. Ki zamna har lokacin da Allah zai sa al'amuran su daidaita. Assalamu alaikum ƴan uwa, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 9, a dakatar gobe inda za mu kawo muku kashi na 10. Mun gode da jimirin sauraron mu da sharing, like, alamar ƙararrawa domin ƴan uwa da abokan arziki. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Sai an jima.